Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Labarin Jidda kashi na 10 wanda Zainab Babagana ta rubuta. Shi dai wannan labarin Hajiya Zulfa'u, Hajiya Uwani da kuma Zulaika sai gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp group dukkaninsu da suke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Ta ɓangaren Ashinur kuwa alkawarin da ta yi na haɗa Almudan da Bebi ya kusa domin a ranar walimar za ta shaida masa gaskiya al'amari. Ziyada ba ta bar kiran Almudan ba duk da baya ɗagawa. Yau ta kasance ranar Juma'a da Sajiya za su shigo garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Wannan rana ita ce rana ta farko da Hajiyan ta taɓa zuwa gidan Almudan. Ba laifi Intisar ta yi musu tarba, amma ba ta karrama su yadda ya kamata ba, musamman ma ga Bebi da ta rinƙa yi mata wani irin kallo masu ma'anoni da dama. Anisa ce ta kai dubanta ga Jidda da ta yi mugun rama da baƙi. Cikin baƙin ciki da takaici take ce ma Jasmine, yarinyar nan na mugun bani tausayi duk da tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yake duka. Tsaki Jasmine ta yi kafin ta ce, ni ma tana bani tausayi wani sa'in, amma idan na tuna da iskancin da ta yi mana sai in ji kamar na rufe ta ma da duka. Murmushi Anisa ta yi, wanda ya bayyana fararen haƙoranta gami da faɗin, ni ma daga farko haka na ɗauka, amma sai da na zauna na yi tunani game da hakan kin san me? Girgiza kai Jasmine ita kuma ta ci gaba da faɗin, abin da take yi ba komai ba ne face yarinta. Nan gaba ko da kuɗi ba za ta yi ba. Ai kuma yarinta fa ba hauka ba ce, abin da take ma kanta yana son ya wuce hankali. Sannan abin baƙin cikin, Mami har yau ta kasa zauna da ita ta tambaye ta damuwarta bare Abba. Tabbas Mami ce mutum ta farko da ya kamata ta san halin da 'yarta take ciki. Amma sanin kanki ne kin san Mami bata damu da lamuranmu ba yadda ya kamata. Bare Abba da yake ganin mu mun zama masa ma gaba ɗaya wasu mara amfani. Allah ya kyauta sannan ya sawwaƙe. A daidai wannan lokacin Amira ƙawar Jidda ta rangaɗa sallama cikin gidan. Jidda da ta tsunduma kogin tunani cewa ce ta yi saurin ɗaga kanta tana jin murya aminiyarta. Da murmushi ta duba Amira ta ce, ashe kina tafi. Kallonta kawai Amira ta yi ba tare da ta ce komai ba. Sai da suka gaggaisa da su Anisa. Sannan suka kule cikin ɗakin cike da tausayawa Amira ta soma faɗin, wai Jidda mecece damuwarki? Me ke damunki haka? Kin ganki kuwa? Me matsalarki ne? A jere Amira ta yi magana tana girgiza kai. Kallonta Jidda ta yi kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, insha Allah damuwa ta ai ta zo ƙarshe. Kin san dama idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Jidda har yanzu baki ɗauke ni a matsayin da na ɗauke ki ba. Har yanzu baki gama sakin jiki da ni ba bare ki yarda da ni har ki faɗa min damuwarki. Na tabbatar da ni nake cikin wannan halin, da tuni na faɗa miki ko ma menene, amma babu komai Jidda, yanzu na san matsayina a wajenki, ban san ma ta yadda zan fasalta yadda kika ɗauke ni ba. Ta ƙarashe magana tana mai miƙewa tsaye. Hararar wasa Jidda ta maka mata kafin ta ce, me kuma na miƙewa tsaye? Me yasa ba zan miƙe ba? Gida zan tafi. Ta faɗa hakan amsa ta bata a gajarce. Numfashi Jidda ta ja kafin cikin zafin nama ta finciko Amira ta faɗa kan gadon. Ƙara haɗe rai Amira ta cikin faɗa ta soma faɗin, me hakan? Dariya ta ba Jidda sosai abin da ta daɗe ba ta yi ba a cikin 'yan kwanakin nan. Amira ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki. Babu abin da zan ji na yafe. Amira ta kuma faɗa cikin ɓacin rai. Haba Amira, wallahi babu.
Wallahi tallahi ba ni da wata ƙawa kamar ki, amma babu abin da ba zan iya faɗa miki ba. Wannan halin da nake ciki na yi alƙawarin barin shi ne a cikin zuciyata ba tare da kowa ya sani ba. Shi ya sa kika ji na ƙi faɗa miki, kawai dai dan ba wai dan ban yarda da ke ba ne. Murmushi ta ce, da ma kin fito fili kin ce ba ki yarda da ni ba, da sai na fi jin daɗi, amma yanzu kin bar ni cikin waswasi. Amira, kin daina so na kawai. Kin daina son Jiddarki. Ko me na faɗa miki ma ba yarda za ki da shi ba yanzu, me yasa? Amira ta ce, wallahi Jidda babu mai son ki da zai ganki a cikin wannan halin ya kasa tambayar ki ko ta halin ƙaƙa. So nake in tunzura ki ki faɗa min abin da yake cikin ranki, amma hakan ya gagara. Amira kenan, ba za ki gane ba ne, amma lokaci zai zo da zan ganar da ke. Ba na so in dai ba yanzu za ki faɗa min ba, abin da ta ce mata kenan. Wani iri ta ci a cikin zuciyarta domin ta san inda Amira ce ke cikin wannan damuwar da tuni ta shaida mata. Magana Amiran ce ta katse mata tunani. Dama na zo in shaida miki ne, bayan mun gama WAEC za a saka rana ta. Kin ga ranar Monday za mu fara exam, kuma yau ta kama ranar Saturday kenan. Ba na jin za mu kuma haɗuwa, shi ya sa na ce bari in zo in faɗa miki tun yanzu. Faɗaɗa murmushi Jidda ta yi gami da faɗin, masha Allah, Allah ya sanya alheri. Allah ya ba da zuri'a ɗayyiba. Amin kawai Amira ta ce saboda wani abu da ta ji ya daren mata lokaci guda. Jidda ce ta taɓa ta gami da faɗin, menene kuma? Babu komai ta ce a gajarce. Kallonta kawai Jidda ta yi ba tare da ta ce komai ba domin ta san fushin da Amiran ke yi. Ta ce, na ga ana ta faman hidima a gidanku, me za a yi, biki ko suna? Ta ci gaba da faɗi, tunda yanzu ban da kimar da za a faɗa min. Kai Amira ta faɗa ta gyaɗa ta ce, Allah ya kiyaye. Me haka, me yasa kike irin wannan zancen? Me kika mai da ni ne wai? Shafa zaki ki ji abin da ta ce mata kenan. Wani irin baƙin ciki ne ya ziyarci Jidda domin a duniyan nan ta tsani wannan maganar ta Amira. Hidimar walima ce suke yi, to Allah ya sanya alheri. Ina mutumin nan da kika gani a ranar da na je gidanku? Girgiza kai Amira ta yi alamar ta gane, Jidda kuma ta ci gaba da faɗin, shi ne aka ƙara wa matsayi, shi ne suke yin walima. Allah sarki kawai Amira ta ce tare da miƙewa. Riƙe hijab ɗin Amira Jidda ta yi, tana jin kamar Amiran ta kwana domin zama da ita yana ɗebe mata kewa. Don Allah kar ki tafi yanzu, wallahi ban gaji da jin muryarki ba, sannan ban gaji da ganin fuskarki ba. Murmushi Amira ta yi sannan ta ce, Jidda idan na zauna ba wani zancen arziki da za mu tattauna, ni kuma wallahi ina son sanin damuwarki domin ba na son ganin ki a yadda kike. Ƙila idan kika faɗa min ki ji sauƙi a cikin ranki. Haka ne, sai da ta nisa sannan ta ce, Amira, ya za ki ji idan Allah ya jarabce ki da son wanda bai san kina yi ba? Yaya za ki ji idan kika tabbatar da cewa soyayyarki gare shi ba ta da wani amfani kamar yadda kike muradi a kullum? Yaya za ki ji idan aka miki katangar ƙarfe da shi ta har abada? Amira, yaya za ki ji? Maimakon ta ba Jidda amsa, sai kawai hawaye suka soma ambaliya a kan fuskarta. Kuka ta soma yi saboda tsananin tausayin Jidda da ya shiga wata ƙofa ta jikinta. Ita ma Jidda ji ta yi zuciyarta ta yi tsananin rauni, ba ta san sanda kukan ya kubce mata ba. Sai da suka yi mai isarsu sannan Amira ta soma lallashin Jiddan. Dole ki shiga cikin damuwa Jidda, dole hankalinki ya tashi ki fita daga cikin hayyacinki, amma ki sani haƙuri ya fi duk wani abun da na lissafa. Ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙarin danne zuciyarki, ki ci gaba da rayuwarki yadda kika saba. Ina shaida miki idan mijinki ne babu makawa sai ya kasance naki ko ta halin yaya ne. Ki ci gaba da addu'a. Ni ma insha Allahu zan ci gaba da taya ki. Kada ki bari wannan damuwar ta hana ki karatun jarabawa don Allah.
Da haka ta samu ta lallashi Jidda har ta yi nasarar fitar da ita daga cikin damuwa. Hirar duniya suka soma yi babu ji babu gani. Dan Allah baby ki yi sauri, kin ga na kira shi fa, kada ya zo ya same ki kina dressing. Gara ya same ki kin gama shiryawa kin ji, cewar Ashinur da ta ƙaru Almudan ya shigo bedroom ɗin da aka sauke su. Ashinur, gaba ɗaya ni fa ba daidai nake ji ba, abin da za ki aikata ni hankalina bai kwanta ba, ba ki ji yadda gabana ke faɗuwa ba, ba na son wani abu mara kyau ya zo ya faru. Ina jin Almudan fa ba zai karɓe ni ba, sannan da wane ido zan riƙa kallon shi. Tsaki ta ce, bari ki ji, wallahi sai na cika alƙawari na yau. Da ƙyar baby ta gama shiryawa cikin wata doguwar rigar lace, ta yi masifar kyau. Zama ta yi saurin yi sabida yadda ƙafafuwanta ke wani rawa domin gaba ɗaya jikinta a mace yake. Ashinur ta ce, Ashinur, tsoro nake ji, ni ba na jin fa shawarar nan taki da kika kawo mai ɓullewa ce. Banza da ita Ashinur ta yi domin ita idan ta kula ta ma za su iya ɓata wa juna lokaci. Alƙawari bai ce haka ba, sannan ba za ta zuba ido ta ga baby tana wahala a banza ba tare da ta ɗauki mataki ba bayan tana da ikon yin hakan. Baby, wallahi yau sai na faɗa wa yaya irin ƙaunar da kike masa, ko kina so ko ba kya so, don haka ki min shiru kawai, don wallahi babu abin da zai hana ni in faɗa masa. Zaro idanu baby ta tana jin wani iri domin ba ta san da yadda Almudan zai ɗauki maganar ba. Ta ya ma za a yi ta ce tana son shi bayan ƙoƙarin da yake yi a kanta game da Al'amin? Ashinur, ki yi fa tunani fa a cikin wannan magana, ya kamata ki haƙura. Ni na haƙura da shi, ba zan sake yin tunanin shi ba, ta faɗi hawaye na biyo fuskarta domin wani kwarjini ma ta ga Almudan ya ƙare mata. Tana gama faɗin haka suka ji an shigo ɗakin. Gaban baby ne ya mugun faɗuwa, sai dai ganin Hajiya ya sa ta ɗan saki ranta. Sai dai ganin yanayin Hajiyan ya kuma saka ta cikin wani irin hali domin babu annuri a kan fuskarta ko kaɗan. Kallon Ashinur Hajiya ta yi kafin ta ce da baby, ba mu waje zan yi mata magana. Jiki a mace baby ta miƙe ta koma falo, zuciyarta na tsananin harbawa gami ta fargaban me zai je ya dawo domin ta tabbatar Hajiya ta ji dukkanin abin da suka gama tattaunawa. Ashinur, ashe ba ki da hankali, cewar Hajiya cike da faɗa. Zaro idanu Ashinur ta ta kalli Hajiya sannan ta yi saurin sauke su ƙasa. Me kike ƙoƙarin aikatawa? Wannan shirme kuke ƙoƙarin aiwatarwa a kan ɗan uwanku? Wannan wani irin rashin hankali ne? Ta ya za a yi ku yi masa wannan shashancin? Baby mace ce tamkar Intisar, to me zai hana ta sa shi ya so ta ba tare da sawar kowa ba? Wane irin zubar da mutunci ne wannan? Kuna tunanin yayanku ba zai ba ku kunya ba ne? Kuna tunanin wannan shirman naku zai sa ya aminta da ita? Ashinur, har yanzu kin kasa gane cewar Almudan baya son baby da aure. Sannan bana tunanin zai yi ko da a nan gaba, sabida na sha buga ruwan cikinsa amma ya kasa gane abin da nake nufi. Ashinur, kada ki sake ki faɗa wa yayanku komai gami da baby, kin ji ko? Haba, kuna abu kamar wasu marasa ilimi, wannan wane irin shirme ne haka? To ba na so kuma ba na son in ƙara jin wannan maganar, in dai ba shi ne da kanshi Almudan ɗin ya yi ba. Cikin raunananniyar murya hawaye na silmiyowa mata ta ce, Hajiya, don girman Allah ki yi haƙuri, ki bari in aiwatar da ƙudirina. Wallahi Allah ne kaɗai ya san halin da baby take ciki, sai kuma ni da muke kwana muke tashi a ɗaki ɗaya. Tana shan wahala ko ba kaɗan ba a kan yaya. Ni gani nake yi idan ba mun yi taimako mun gaya mai ba, ba za ta fita daga cikin wannan halin ba, domin shi kuma ba zai taɓa ganewa ba. Don Allah Hajiya, ki yi haƙuri. Sosai jikin Hajiya ya sanyi, murya a sanye ta soma faɗin. Tabbas tare kuke kwana da baby a ɗaki ɗaya, kuma a ƙarƙashina, don haka na fi ku sanin halin da kuke ciki. Ni ba sakaryar mahaifiya ba ce da zan yi fatali in watsar da yarana ba. A kullum ina karantar kowane motsi naku gaba ɗaya, na san duk me kuke ciki. Ba na son in ji kun ƙara maimaita wannan maganar in dai ba yayanku ba ne ya zo muku da ita. Tana kaiwa nan ta miƙe ta fice daga bedroom ɗin. A falo ta ga Baby a zaune tana ta faman sauke ajiyar zuciya. Ƙarasawa ta yi ta zauna a kusa da Baby, yayin da Baby ta yi saurin zamewa daga kujerar ta koma ƙasa. Wata irin kunya Hajiya ce take damunta, wanda fasalta ta ma abu ne mai wahala. Hajiya ta kira sunanta Baby, na'am ta amsa murya can ƙasa ta ce, kina ji na? Eh, ta amsa tare da ɗaga kai sama. Ina son ki yi haƙuri a duk halin da kike ciki. Kada ki gaza haƙuri, ki je ki yi wani abu a kai wanda ba ki da ikon yin sa. Wallahi idan Allah ya rubuta Almudan mijinki ne, babu wanda ya isa ya hana, sannan sai auren ya kasance, ko da mutanen duniya daga na farko har zuwa na ƙarshe za su taru a kai. Idan kuwa Allah bai ƙaddara ba kuwa, babu wanda ya isa ya sa ki kasance matar shi ko da gaba ɗaya mutanen farko da na ƙarshe za su tsaya miki. Ki ci gaba da addu'a kawai, shi ita ce kawai mafita da za ta yaye ki daga cikin wannan matsalar. Da ƙyar Baby ta iya ɗaga kanta sannan alamar e, sabida wani irin ciwon kai da ya taso mata. Tabbas Hajiya gaskiya ta faɗa mata. Yanzu ya rage nata ta zaɓi abin da take so. Ƙarfe 4:30 aka fara gudanar da walimar cikin hukuncin Ubangiji, sai a sannan Hajiya Halima ta dira a garin Kano. Sosai suka sha mamakin tarbar da ta yi ma Hajiya Halima, domin ga Intisar kamar yau take sallah a wajenta. Ba laifi sun gaisa cikin mutunci, sai dai daga nan koma ya kama sabgar gaban shi. Ba laifi mutane sun zo taya su murna. Almudan da su Al'amin da Muhammad sai a Hawaz suke tsaye a kamfan ɗin suna ta faman hira. Tun daga nesa ta hango su, shi yasa ta canja tafiya ta soma wata irin tafiya. Ba su lura da ita ba bare su san ma tana yi, har sai da ta ƙaraso inda suke. Ganinta ya sa ya haɗe rai, duk da sai da ya ji wani iri sabida kada su Muhammad su gane akwai wata matsala, ya sa amsa gaisuwar tata, amma sama-sama, duk ita sai wani irin kallo take masa. Ta fi ƙarfin minti 3 a wajen tana kallon shi kafin daga bisani ta shiga cikin gidan. Da kallon mamaki gaba ɗaya suka bi ta ba tare da sun ce komai ba. Cikin wata baƙar abaya Mami ta shirya wanda ta yi masifar yi mata kyau, sai ka rantse komai na tafiyar mata daidai. A falo daga su Anisa take kallo da ba su da niyyar shiryawa. Sai da ta kashe kayan kallon sannan ta dube su ta ce, maza ku tashi ku shirya mu tafi. Kamar ba za su ba suka miƙe don ba za su iya ma mamin gardama ba. Sosai suka yi kyau cikin dogayen abayunsu da suka sa masu shegen kyau. Su Almudan na nan tsaye suka shigo gidan, kallo ɗaya ya mata ya watsar tare da dakewa ya ci gaba da hirar shi har sai da suka ƙarasa. Bayan ya gaida mami ne su ma suka gaishe shi sannan suka shiga cikin gidan. Suna shiga a Hawas ya dubi Almudan ya ce, wow, Almudan su waye waɗannan? Ya tsina fuska ya yi kafin ya ce, maƙwabtanmu ne. Girgiza kai a Hawas ya yi kafin ya kuma faɗin, gaskiya mai golden ɗin a bayan nan ta yi kyau. Wani irin haushi ne ya turnuƙe Almudan jin wani namiji yana magana a kan Jidda. Bai ce komai ba har sai da Ahawaz ya kuma cewa, me sunanta? Kawai Almudan ya ce a bai sani ba kawai ya ce musu a gajarce sannan ya musu iso zuwa sitting room ɗin shi inda kayan ciye-ciye suke. Suna cin abinci ne a Hawas ke kuma faɗin, kai ni fa na ga matar aure. Lokaci ɗaya na ji na fara santa ya fara shiga cikin zuciyata. Tunda nake ban taɓa ganin yarinyar da ta kwanta irin wannan a cikin raina ba. Allah ɗan uwa da gaske nake. Da gaske kake cewar Alamin. Wallahi nake faɗa maka, ni tunda na ganta kawai na ji wani iri a cikin raina.
A kan wannan ƙaramar yarinyar ka zauna kake ta faman zuba haka, ka ji kunya sosai, cewar Almudan a kufule. Da kallo a Hawas ya bi shi kafin ya ce, "Eh, ko ma meye, ni ai son ta nake. Kuma kai ne za ka yi min jagora har zuwa wajenta." Ya ƙarashe magana yana murmushi. Girgiza kai kawai Almudan ya, zuciyarsa na wani irin ƙuna. Da ƙyar ya iya kwantarolin ɗin kanshi, ya yi shiru kawai. Al'amin ne ya ce, "Na gode wa Allah ka fara jin yadda ake ji." Murmushi Ahwaz ya yi kafin ya ce, "Wallahi kuwa, ganawa da zafi-zafi ma ya zo a lokaci guda kamar farat ɗaya. Dole in faɗa ma yarinyar nan halin da ta bar ni a ciki a cikin 'yan mintunan nan kafin wani ya riga ni, ko ba haka ba Almudan?" Girgiza kai kawai Almudan ya, zuciyarsa na masa wani irin zugi. "Gaskiya kam ya kamata ta san halin da kake ciki," cewar Muhammad. Almudan ne cikin tsawa da sauri ya ce, "Ya kamata ku bar wannan shashancin." Cike da ƙaraji da kallon mamaki suka bi shi kawai, shi kuma ya ci gaba da faɗin, "Haba, wannan wani irin zubar da girma ne, za ku zauna kuna zancen wata ƙaramar yarinya? Gaskiya dai ya kamata ku san kun girma, ku daina kawo min zancen wasu shashashai a nan, wanda da tuntuni ma kun yi aure za ku haifi kamar su." Ya ƙarashe magana yana shan ruwa. Ba don ruwan yana masa daɗi ba. Ta ɓangaren su Mami kuwa, suna shiga suka soma gaggaisawa. A kusa da Hajiya Mami ta zauna, sai kuma su Jidda suka zauna a ƙasa gab da inda su Ashinur suke zaune. Jigun-jigum aka yi, ido Ashinur da Jidda suka haɗa, sai Ashinur ta yi mata murmushi, nan take Jidda ma ta mayar mata da nata murmushin. Tsam Ashinur ta miƙe ta koma inda Jidda ke zaune ta ce da ita, "Baiwar Allah, ya su sanninki." "Yauwa," Jidda ta ce cike da fara'arta, "kin min kyau, don Allah zan iya sanin sunanki?" Jidda ta kalle ta ta yi murmushi ta ce, "Sunana Jidda." Murmushi Ashinur ta yi ta ce, "Ni kuma Ashinur, na yi farin cikin haɗuwa da ke." Hajiya ce ta kalli Ashinur ta ce, "Kai Ashinur da son mutane, har kin yi wata ƙawar ne?" "Eh wallahi Hajiya, ba ki ganta ba ne? Ta yi mugun yi min kyau." Murmushi Hajiya ta yi gami da faɗin, "Allah sarki," tare da kallon Mami. Ba tare da ta ce komai ba, sai dai jikinta ya ba ta wani iri yadda wanda sai da ta kuma kai ma mamin duba tana mamakin wani lamari. Haka walima ta tashi kowa bakinsa har kunne cike da abin arziki. Ko da Ahwaz ya takura Almudan a kan Jidda, cewa ya shi ma bai san ina ne gidansu ba bare ya kai shi. Sannan ko ma yaya ne ba zai taɓa raka shi ba. Ahwaz ya so jin dalili amma ya kasa tambayar Almudan duba ga yadda ya ga gaba ɗaya ransa ya ɓaci, amma ya yi alƙawarin tsananta Almudan a kan sai ya samu lambarta. Shi dai kawai ya ji yana son ta lokaci guda. Da misalin ƙarfe 9:30 ranar Asabar, Baby ce zaune fuskar ta ɗauke da matsananciyar damuwa mai ratsa zuciyar mai ganinta. Ashinur ce ta zuba mata ido tana kallon yanayinta. Amma babu damar taimakonta, ita ma bata ankara ba ta ji wasu hawaye masu ɗumi suna kwaranya bisa fuskarta. Tsantsar tausayin bebin ne ya shige ta, wanda fasalta shi ko kamanta shi abu ne mai matuƙar wahala. Sai da ta ɗauki kamar mintuna 15 sannan ta miƙe ta koma inda bebin take zaune. Ba tare da ta ce komai ba ta soma shafa bayan bebin alamar rarrashi. Nan kuma bebi ta rintsa ido, wasu hawayen na kuma zubo mata, zuciyarta na kuma tafarfasa. Ganin haka ya sa Ashinur ta soma cewa cikin raunananniyar murya, "Ba zan gaji da baki haƙuri ba bebi, ki yi haƙuri, ki ƙara haƙuri, ki sama a ranki, ki sani fa a ranki. Komai muƙaddari ne daga Ubangiji, idan yaya mijinki ne, to babu wanda ya isa ya hana ki shi, idan kuma ba mijinki ba ne, ki yi fatan Allah ya sa ƙaddara hakan shi ne ya fi miki alkhairi. Don Allah ki daina saka kanki cikin wannan damuwar, kin ji?" Gyaɗa kai bebi ta a hankali tana jin wata ƙauna Ashinur na kuma shigarta. Cikin muryarta mai ɗauke da kuka take faɗin, "Na gode Ashinur, na gode sosai.
Da kika mai da damuwarki damuwata. Na gode sosai da karar da kike min da kuma ƙoƙari ganin yaya ya san halin da muke ciki. Na gode sosai da na zauna tare da ke. Idan ba ke rayuwata ban san yadda za ta kasance ba, saboda kina ba ni goyon baya ko da yaushe. Kuma insha Allahu ina nan zan cire son yaya daga cikin zuciyata na har abada ma kuwa, saboda na dawwamar da farin ciki da kuma alaƙarmu ta zauna ta har abada. Ƙarar wayar Baby ce ta sa su dawowa daga duniyar hirar da suke. Kallon wayar ta yi sannan ta kalli Ashinur ta ce, "Baby na yana kira na, ina zuwa." Murmushi kawai Ashinur ta yi ganin dauriya irin ta Baby, kafin ita ma Muhammad ya kira ta suka faɗa wata duniyar ta masoya. Fitowar shi daga bathroom kenan. Yana ɗaure da towel sannan hannun shi ga wani ƙaramin towel a hannun shi yana tsane sumar kanshi. Kallon shi ta yi sau ɗaya ta watsar ta ci gaba da pressing ɗin wayarta, sannan a hankali ya taka har inda take kafin ya ce, "Wato Intisar ba ki jin abin da na faɗa miki ko?" Kallon shi ta ce, "Na me fa?" "Na abotar ku ke da wannan Ziyadan mana." Ajiye wayar hannunta ta tana jifansa da kallon mamaki. "Wai Almudan, me kake nufi da ni ne?" Murmushi ya ce, "Me ya kawo ta nan gidan ɗazu?" Na gaya miki ba zan iya rabu. Ta ce, "Na gaya maka ba zan iya rabuwa da Ziyada fa." Ta faɗa masa tana tabbatar masa da hakan. Tsayuwar shi ya gyara kafin ya ce, "Na gode da mahaifiyarki har yanzu tana cikin gidan nan, don haka ya kamata ki zaɓa ko ni ko kuma ƙawarki." Yana gama faɗin haka ya soma shiryawa cikin kayansa. Bata ce da shi ƙala ba domin ta san mahaifiyarta ba ta tafi ba, don haka ta san Almudan ba zai iya sakinta ba, sabida haka murmushi ya ga tana yi maimakon ta samo ma kanta mafita. A ganin shi shi ma bai ce mata komai ba. Haka kuwa suka kwanta, ta ɓangaren shi bacci yake yi. Ta ɓangaren shi ba bacci yake ba, tunanin Ahawaz yake yi saboda son ruguza mishi plan ɗinsa gaba ɗaya yake yi. Ya girgiza kai domin Jidda ita ce kaɗai wacce yake so, don haka kuma baya son rugujewar relationship ɗinsa da abokin shi. Da haka wani wahalallen bacci ya ɗauke shi. Ƙarfe 9 da safe, Intisar ta tashi ta soma ƙoƙarin haɗa breakfast. Chips ta iya soyawa kawai sai ruwan zafi. Hajiya Halima ta soma kira, sannan daga bisani ta shiga ɗakin da Hajiya take, ta shaida mata ta gama breakfast. Bayan sun gama ci ne falo suka koma. Hajiya Halima da Intisar suna ta hirarsu yayin da Baby da Sajiya na tasu suma. Abin ya ba Almudan mamaki. Zama ya fara ma Hajiya sannu sannan ya kalli sashen da Hajiya Halima take ya gaida ta. Ita ma a ɗage ta amsa tana wani hura hanci. Bai kuma cewa komai ba har tsawon mintuna 10. Baby da Ashinur bayan sun bar falon ne ya juya da dubansa ga Halima, Hajiya Halima ya soma faɗin, "Momi, gaskiya abin da Intisar ke min ba ta kyautawa, shi yasa na ce bari sai ga ni ga ki ga ta sannan mu yi magana." Da wani irin kallo ta bi shi kafin ta ce, "Ina jin ka." Yadda ta yi magana ne sai da Hajiya ta ɗaga ido ta kalle ta. "Akwai wata ƙawarta da ba na son ƙawancensu gaba ɗaya da shi, na yi na yi ta rabu da ita, ta gaya min wai ita ban isa na raba ta ba. Shi ya sa na ce bari na faɗa miki ki yi mata faɗa." Numfashi Hajiya Halima ta sauke sannan ta ce, "Dama a kan magana ce kake faɗa min Intisar ta raina ka? Dan tana aurenka ba za ta yi mu'amala da ƙawayen nata ba kenan ko? To me wannan ai ba wata gaskiya ce da kai ba, kuma hakan ba zai yiwu ba. Intisar ba za ta rabu da ƙawarta ba saboda kai, wallahi ka ji ma na rantse maka.
Hajiya ce ta dube su sannan ta ce, "Asha, a'a ba a yi haka ba. Kai Almudan, me yasa kake son Intisar ta rabu da ƙawarta?" Hajiya Halima ce ta katse ta ta soma faɗin. Ba shi da wani dalili, ba shi da wani dalili, kawai wulaƙanci ne irin nashi, to wallahi ba za ta taɓa yiwuwa ba. Rufe ido Hajiya ta yi sannan ta buɗe tana mamakin ta yaya ma wai uwa kamar Hajiya Halima ke yin irin waɗannan jahilcin a gaban mahaifiyar a gaban 'yarta. Lallai duniya ta zo ƙarshe, wai uwa ce ke saka 'yarta aikata wa miji abin da ba daidai ba, sannan kuma take nuna mai bai isa ya yi magana da ita ba. Kama bakinta ta yi ta shiru tana matuƙar tausayin ɗanta na rashin dacen mace da ya yi. Girgiza kanshi kawai ya yi kafin daga bisani ya ce, shi kenan tunda abin ya zama haka, amma kuma ko me ya faru kar ku zargi kowa face kanku. Yana kaiwa ne ya miƙe ya shige bedroom ɗin shi. Rakiya harara Hajiya Halima ta masa kafin ta yi wata kwafa tana girgiza kai. Kallonta kawai Hajiya ke yi tana mamakin wannan lamarin. Sosai ta yi karatu duba ga exams da za su fara jibi. Ta duƙufa a kan harkar karatunta. Sosai ta rage tunanin Almudan saboda yadda kanta ya ɗauki zafi. Ƙarfe 12 na rana su Al'amin sun zo gidan don ganawa da 'yan matan nasu. A falo Al'amin da Baby suka zauna yayin da Ashinur da Muhammad suke sitting room. A Hawas da kuma Almudan na gadi. A Hawas ne ya ce, "Ɗan uwa, ya zancenmu ne?" Kallon shi ya cike da mamaki sannan ya ce, "Wane zance?" Sarai ya san zancen da Ahawaz yake nufi. Kai ɗan uwa, ka san fa zancen yarinyar nan mana, don Allah ka ceci rayuwata. Ya ƙarashe magana yana roƙon shi. Numfashi Almudan ya sauke kafin ya ce, "Na ce maka ba ma magana da su, bare ma har in yi maka wani taimako." Haba Ahmad, ka taimake ni mana. Wallahi ka san abin yi. Numfashi ya kuma ja sai ya ce, "Ahwaz, gaskiya nake gaya maka ba zan iya ba, kada na jawo wa kaina raini, ba zan iya zuwa gidansu ba." Haba Ahmad, saboda me? Ɗaga kafaɗa ya ce, "Haka kawai." Ya ce, "To shi kenan, ka kwatanta min gidan don Allah." Kallon Ahawaz ya ce, "Ka manta da wannan maganar kawai." Ni sannan ya ce mai, "Ni kam wai ina Aisha?" Share zancen ya ce, "Ahmad, ka faɗa min gaskiya, me yasa ba ka son faɗa min?" Ahawaz ya share shi kawai ranshi a ɓace. Kuma bai ji daɗin yadda Almudan ke ba shi amsa ba a kan yarinyar. Wani tunani ya kafin daga bisani ya yi dariyar nasara domin ya san matsalar shi ta kau. Kallon shi Almudan ya ce, "Menene haka?" Girgiza kai ya ce, "Ba komai." Tsayawa yana murmushi ya miƙe ya shiga cikin gidan Almudan inda ya tarar da su Ashinur da Muhammad. Zama yana murmushi sannan ya ce Ashinur ta shiga ta yi mai sallama da madam. To kawai Ashinur ta ce sannan ta miƙe ta je ta kira Intisar. Babu yabo babu fallasa suka gaisa sannan suka yi waje. "Taimako nake son ki yi min don Allah." Murmushi ta ce, "Menene?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Akwai wata yarinya da ta zo gidan nan jiya, wallahi ta yi mugun shiga raina. Ba za ki gane yadda na son ta ya ɗarsu a cikin zuciyata ba." Murmushi Intisar ta yi sannan ta ce, "Ta ya za a yi na gane yarinya in banda abinka? Za ki gane mana tunda ba wani taro ba ne mai yawa." Girgiza kai ta yi ta ce, "To ina jin ka, kwatanta min ita." Cike da ƙwarewa ya soma kwatanta Jidda har ma da su Anisa da Mami. Sarai ta gane Jidda yake nufi, amma ta ce, "Wallahi ban gane ba har yanzu." Duk yadda ya so ta gane kasawa ta yi. A cewar ta Allah ya kiyaye Muhammad ya auri Jidda sabida kada Jidda ta zama matar abokin mijinta na kud da kud. Jiki a mace ya juya yana jin wani raɗaɗi a cikin zuciyar shi. Hakika ba zai huta ba har sai ya takura Almudan ya faɗa masa komai game da yarinyar, duk da fahimtar da ya na Almudan kamar akwai wani abu da yake hana shi faɗa masa abu a kanta. Wayar shi ce ta fara ringin kamar ba zai ɗauka ba daga farko, daga bisani ya fikin wayar bayan wani gajeren tunani da ya yi. Hello ya ce babu yabo babu fallasa abin da ya yi ma Ziyada matuƙar daɗi. Sosai ta yi farin ciki.
Da jin muryar shi cikin sanyi hakan ya bata damar cewa, "Ina yini, yaya?" Lafiya ƙalau, ya daure ya ce, duk da zuciyarsa bata so ba, Ya hutu da ƙawata Intisar?" Ya ce, "Duka lafiya ƙalau," ya kuma amsa a gajarce. Murmushi ta ce, "Alhamdulillah." Bai ce komai ba, haka ita ma ta kasa kuma magana, sai dai sun kasa kashe wayar gaba ɗaya. Sakan 35 suka yi ba mai cewa kowa komai. Almudan ne ya gaji ya ce, "Me ya faru?" Wani daɗi ne ya ziyarce ta jin ya tambayi me dalilin kiranta, wato yanzu dai ya fara nuna kula a kanta. A hankali ta ce, "Dama na kira ka ne mu gaisa, sannan ka gaida Hajiya please da su Ashnur. Za su ji kawai," ya ce, ita kuma ta ci gaba da cewa, "Idan ba za ka damu ba, don Allah ba ni lambar su Ashnur." A kubule ya ce, "Okay," tare da kashe wayar ya ansa ta. Ba don zai faɗa masa Hajiya gaisuwar nata ba, kuma ya tura mata ba don kuma zai tura musu lambar ta ba. Kafin wani lokaci ya ji message ya shigo, buɗewa ya soma karantawa cike da nutsuwa. "Na gode sosai da kulawarka gare ni. Hakika wannan ranar ta kasance ta farin ciki a gona. Na gode sosai da sosai. Ina jiran ranar da za ka amshi soyayyata. Abin da nake yi ba komai ba ne face taimako, saboda na san ba za ka iya haƙura da zama da Intisar ba, duba ga yanayin wulaƙancin da take maka. A maimakon ka je waje ka nemo wata, gwara a ce ka neme ni, domin ni ce ba zan taɓa wulaƙanta ka ba a rayuwa. Ni ce zan jure in yi haƙuri da halayyarta a kowane hali. Ni ce zan yi maganin zama da ita duba ga halayyarta da na yi. Kuma na mata farin sani. Ka yi tunani sosai game da magana ta, ya masoyina, abin alfaharina. Ina jiran reply ɗin saƙonka." Nannauyin numfashi ya sauke sannan ya ɗora maganganun Ziyada a kan mizanin hankalin shi. Sosai ya ji ƙanshin gaskiya a cikin zancen nata, sai dai ba zai kuma iya auren macen da ba Jidda ba. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin. Ni ne naku a kullum nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.